Kana kuka ko kana dariya, sai ka tafi.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Wani abun mamaki na ji wai mai girma gwamnan jihar Kano a jiya bayan an ce an samu waɗansu yara da aka tsince su irin waɗanda ake kamewa, wai ya sa kuka. Wannan abin da gaskiya abun kunya ne, kuma na yi maka imani da cewa ba tausayi ne ya sa shi wannan kuka ba, domin da zai zama mai tausayi da ya ji tausayi lokacin da ya sa bakin gilashi yake rushe wa mutane gidajensu. In baka manta ba ma, ba abin tausayi da ya kai lokacin da aka je gidan waɗansu ma'aurata, suna cikin gidajensu da iyalansu da mijin da komi, duk duniya kowa ya gani lokacin da aka je aka sa katafila za a rusa musu gidaje, har wannan matashin ya fito yana cikin tashin hankali, har ma ya nuna cewa ga inda aka dake shi aka ci mutuncinsu. In ka duba abin da ya faru a kasuwa, musamman a wajen masallacin Idi, ai nan ne gun da gwamna zai je ya zunduma kuka, ya yi ihu, ya kuka, ya tumami a ƙasa domin ya nuna tausayi cewa waɗansu sun mutu a gurin nan saboda tashin hankali da suka haɗu da shi na rabuwa da dukiyarsu. Waɗansu sun faɗa cikin rashin lafiya saboda wannan abin da ya faru. Idan ka dawo bakin daula ɗin nan kaɗai, abin da aka yi shi ma ya kamata gwamna ya zo ya sa kuka, domin zai duba asara da kuɗaɗe da aka narka a wannan gurin, ya sa katafila suka bige wannan gu. Amma yanzu ka zo kawai dan zaka ba da 500,000 500, wanda ka yi imani cewa ka tafi, wani zance ne duka ake ta yinsa wani iri, kuma ka dawo kana so wai dan al'ummar Kano su tausaya ma, wannan abun kunya ne. Kuma in kukan yake so ya na gaske, ga asibitocin mu nan, ka je emergency ka ga abin tausayi, ka sa kuka a nan. Ka je Abubakar Rimi ka sa kuka, ka tafi asibitin Murtala ka sa kuka, karewa ka je gidan marayu, za ka je ka tadda marayu da suka rasa iyaye, ga su nan an ajiye su ana kula da su, dan ma sai kai kuka. Amma alhaji, ka zo gidan gwamnati kana kukan ka gyara ofis za ka bar shi, kana kukan ka sa kuɗi a gada za ka tafi ka barta, kana kuka street line na Kano yana aiki za ka bar shi, kana kuka karewa jiniya, kana ji kana gani in za ka shigo Kano sai dai a yi maka jagora. Alhaji, ka zo ka ce kana kuka dan wai an gano waɗansu yara, wannan abun kunya ne. Jam'iyyar APC ta yi Allah wadare da wannan irin wannan halayya, kuma ina so in tabbatar maka da cewa wannan abin da aka yi abun kunya ne mutuƙa da gaske. Ita jam'iyya ma ta kalle shi a matsayin wasan kwaikwayo.
Baka gani cewar watakila tausayi da jimamin sace waɗancan yara da aka yi shi yasa watakila in ma maganar kukan ake yi shi mai girma gwamna ya kuka?
Ai abin da na gaya maka, ga gidan marayu da suka rasa ƴaƴa, suka rasa iyaye, kai kuka a nan mana. Wannan wani abu ne wanda dama ai an daɗe ba a kansa aka fara ba, kuma gwamnonin baya ma mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi irin waɗannan yara da iyayensu, an yi hotuna, an kuma taimake su, an ba su duk abin da ya kamata a ba su. A gaba wanda ya kuka, amma ka wayi gari ka ce kawai wai dan an karɓi waɗannan yaran wai ka zo kana koke-koke. Kukan wannan gada ne da ya kaddamar, yana ganin ya zuba kuɗi kuma gashi zai tafi wa ba wannan gada ba shi zai kammala ta ba. Koke-koke da yawa a jihar Kano. Wannan ranar ma ai sai watan ya tsaya tukuna, daga nan ne zaka gane cewa kukan na gaske ne ko kuma na wasa ne, domin watan kukan ya kusa tsayawa.
Amma ba siyasa kuke yi ba da kuke ta maganar cewar an koka dangane da waɗannan abubuwa, tunda wani abu ne na siyasa a shari'ar nan a kotun kolin nan ba a san me wato za ta bayyana ba?
Duk abin da za ta bayyana a tsakani sun san shi, mu ma kuma mun sani. Dalili, ita shari'a ba ƙarya ba ce. Ka yi shari'ar farko an baka, ka yi shari'a ta biyu an baka, kuma duk Najeriya ba a taɓa yin haka ba. Duk abin da ya faru daga kotun farko da kotu ta biyu, cikin ikon Allah Supreme Court tana tabbatar da shi. Kamanta da maganar Rivers da suke yi cewa wai ai Rivers ai an taɓa yi an ba wane ne, harkar mu ba iri ɗaya bane, ba sata ƙuri'a ba ce. Sannan kuma ina so in tabbatar maka da cewa Wike a lokacin shi ɗan jam'iyya ne, wani abu ne daban. In ka zo Osun, ai dama shi daga appeal court aka zo aka ce an rusa shi, da ya tafi Supreme Court ta bashi. To kaga wannan yana da bambanci. Da haka duk maganar da suke faɗa, kotu za ta yi adalci amma a kanmu, domin su suka saci ƙuri'a, aka zuba ƙuri'a, kuma yau kotu in ta zauna za ta kalli wannan ƙuri'a da aka sata 165 ta kore su. Sannan.
Za ta tabbatar da Abba ba ɗan jam'iyya ba ne. Ko mutum yana so ko ba ka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, sai ka koma kan kalmar nan ta Kwankwaso, ko kana kuka ko kana dariya, sai ka tafi.
To mai sauraro, muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a wannan tasha tamu mai albarka, sai kuma mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri. Kada dai ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like.